نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci don kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Mu'awiyatu bin Abi Sufyan da yake wannan unguwa ta Beci a Kumbotso Local Government a wannan gari na Kano, rana ta 21 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda yake daidai da rana ta 12 watan huɗu a shekara ta 2023 miladiya. Don kawo muku wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma a inda muka tsaya, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Wannan kamar yadda jiya muka fara magana cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya shigo wannan kissa ta Bani Isra'il, wanda yake ba da irin abubuwa da gata da ya yi musu, da kuma yadda yake ci gaba da rarrashinsu a kan su karɓi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wanda alkawari ne da suka yi su da Ubangijinsu cewar idan sun aiko shi lallai za su yadda da shi, su ba da gaskiya da shi, kuma za su taimake shi. A nan Allah subhanahu wa ta'ala kafin mu zo nan ya yi magana yake ta ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa waɗannan bayan Allah na daga cikin abin da Hassan al-Basri yake cewa a zikirun ni'ima shine shukriha, mutum ya gode. A shukur kamar yadda kuka sani ana yin sa bil lisan wal jawarih, ana yin sa da baki, kuma ana yin sa da wato ainihin gabbai. Kenan ana son shukur na ni'imar da ya yi musu, su bi shi su yadda, sannan su yi aikin da aka umarce su su aikata. Na abin da ya shafi a mutaba'a da biyayya ga Annabi Muhammad da yi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da yi mishi da'a da taimaka masa wajen addinin ya samu ya ci gaba. Shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa bayan ya gama yake cewa wa aminu bima anzaltu musaddiqa, ya ce kuma wa ufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Ku cika alƙawarin da muka yi ni da ku, sannan ni ma zan cika naku alƙawarin. In kun cika mun alƙawari da muka yi, to ni ma zan cika naku. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba. Allah ya ce wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata, kaga yana daga cewa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Allah subhanahu wataala yayi wannan lokacin da Allah subhanahu wataala aka zaɓi cikin ƙabilu guda 12 nan gidaddaji, aka zaɓi kowane mutum ɗaya zama wakili don a je a ƙulla wannan alƙawari tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Wannan shine ahad ɗin da suka miƙa a ciki. Allah ya ce ina tare da ku. Ya kawo jawabu sharɗi, ya kawo wato a jawabu sharɗi kafin ya kawo musu sharaɗi ɗin. Sharaɗin shine yana tare da su matuƙar la in aqamtumus sala, Idan suka tsaya suka yi riko da sallah, suka tsaya da sallah. Wa ataitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum, suka yi imani da manzannina, suka taimaka musu wajen abin da ya shafi yada da'awa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqradtumullaha qardan hasana, ku ba wa Allah wato rance wanda yake kyakkyawa. Allah ya ce to in kuka yi haka laukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la'udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To wannan shine alƙawarin Allah din. Wancan ma'iyya da Allah subhanahu wataala inni ma'akum, yana tare da su, ma'ana zai taimaka musu idan sun yi wannan, amma in ba su ba zai rabu da su, su je fi tughyanihim ya'mahun. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa bayan nan ya ce wa iya ya farhabun, gane ni ne kadai ya kamata ku ji tsoro. Wa aminu, ku ba da gaskiya, bima anzaltu, da abin da na saukar na alqur'ani. Anan ana nufin alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum. Anan malam ya ce ya amuru ta'ala bani isra'ila bid-dukhuli fil islam, Allah ya nemi musu umarni da cewar su shigo cikin musulunci. Saboda kamar yadda kuka sani, na gaya muku cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je Madina ya tarar da ta'ifa guda biyu. Na farko ya tafi da tasa ta'ifa ɗin, su ne muhajirun, kuma ya bar mushrikuna na Makka. Sannan ya tarar da wato Aus da Khazraj, sannan ya sami kuma Yahudawa wanda yake suna da kabila guda uku. A nan ne Allah subhanahu wa ta'ala, manzala sallallahu alaihi wasallama bayan ya same su, to Allah sai yake musu magana cewa su ba da gaskiya da manzon Allah wa mutaba'ati Muhammad alaihim min Allah afdalus salatu wassalam. Su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsirar Allah da amincin Allah mafifici ya tabbata a gare shi. Su bi shi, su yi masa da'a, su san cewar shi ma nabiyi ne, annabi ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya aiko ya yi annabi wanda yake kakansu da ya gabata, shine wanda ake nasabta su zuwa gare shi, shine Yaqub alaihi salam. A nan da ya musu wannan magana yake cewa wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku yadda ku sayar da, ku yi cinikayya ko ku sai da aya alqur'ani, ku sai da wato littafi na ayati da alqur'ani thamanan qalila, da wani abu yake wanda yake na dukiya kaɗan. Ma'ana kada ku ƙi bin. Menene dalilin da yasa Allah ya musu wannan magana? Saboda ya kasance su duk inda suke idan suka je suna yin kaka gida, suna ƙoƙari su ga cewar su suke da sulta a wannan waje. To da abin da zai kawo musu naƙasu akan abin da suke samu, to ba za su bi shi ba. Duk wani abu da zai zamto za su samu tasgaro akan za su zama ba akan sulta ba, to ba za su taɓa yadda su yadda wannan abin su bi shi ba. Na daga ciki da suka je, abin da suka fara yi shine suka yi ƙoƙari suka haɗa kawunansu da su Yahudawa na Banu Nazir da Banu Qainuqa, dukkaninsu baki ɗaya suka haɗa kawunansu da waccan ƙabilar, suka haɗa, sai suka dinga haɗa Aus da Khazraj suna faɗa a junansu, suna kuma siyar musu da makamai, suna yaƙar juna. Saboda haka wannan abun da suke su suna nan suna ta faɗace-faɗace, su kuma suna nan suna ta noma da gurarensu da kuma abubuwa na arziki da suke ta tarawa. Sun bar su da rigima, su kuma nan suna tara arziki. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, wa allafa bainahum, sai Allah subhanahu wataala ya hada tsakankanin su, suka daina faɗa a junansu. Addinin musulunci, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah subhanahu wataala yake cewa idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum, yake gaya wa Aus da Khazraj, yake cewa ku tuno mana, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuno ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi muku, id kuntum a'da'an, lokacin da kuka kasance kuna makiya juna, fa allafa baina qulubikum, Allah subhanahu wataala ya hada kawunanku, kuka zamto kuna son junanku, ɗayanku yana son akan ɗan uwansa zai iya jihadi da zai iya rasa ransa. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Allah subhanahu wataala ce sai kuka wayi gari da ni'imar Allah kuka zamto ɗaya, saboda manzo Allah ya ce al-muslim akul muslim, Shi musulmi dan uwan musulmi ne. Allah subhanahu wataala yake cewa ya kusata wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun kasance kuna kan gaba ta gefen kun kusa ku kifa ku fada cikin fushin Ubangiji da azabarsa, saboda akwai tunda kun riga kun ce kun miƙa wuya kun ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala, to idan ka kasance ko kuna gaba da junanku, a taqtulu ba'dukum ba'dan, shashinku yana kashe shashi, to alqatil wal maqtul fi nar, da shi wanda aka kashe din da wanda ya kisan dukkaninsu a wuta suke. Allah subhanahu wataala zai sanya su a wuta. To amma kun kusata ku kai wannan matsayi, sai Allah subhanahu wataala fa anqadhakum minha, Allah ya fito da ku, ya wato tseratar da ku daga fadawa cikin fushin Ubangiji da wannan wuta. A nan Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana irin gwagwarmaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga yi da waɗannan mutane Yahudawa akan su musulunta. Kuma dai Allah subhanahu wata'ala ya ba wasu dama, kamar irin su Abdullahi ibn Salam wanda muka yi magana a kansa, wanda yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai shi ne wannan. Lallai shi ne wannan wanda aka ba mu labarinsa a cikin littafinmu. Saboda haka ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku yadda ku dinga tijara, ma'ana ku sai da ayoyina da wata dukiya ɗan kaɗan, dan ɗan abin da kuke samu ɗin nan ku bar wannan son zuciyar taku ku kama Allah. Wannan shine wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Ba ya ana nufin ka ɗauki Qur'ani ka je ka sai da shi da kuɗi kaɗan ba ko kuɗi mai yawa ba, a'a, ba shine wala tashtaru bi ayati. A kar ka taɓa ɗauko son zuciyarka, abin da zuciyarka take so ka bi son zuciyarka ka ki ɗauka alƙur'ani. Shine wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Duk wanda ya ɗauki son zuciyarsa akan alƙur'ani, ga abin da alƙur'ani ya ce, shi kuma ga abin da ya tafi, to yayi wannan cinikayya da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Allah ya ce wa iyaya farhabu wa iyaya fattaqun, gare ni kadai ya kamata ku ji tsoro. Na wala talbisul haqqa.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala talbisul haqqa bil batil, ay wala takhluqul haqqa. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne, yana hana Yahudawa amma kanu yata'ammadunahu min talbisil haqqi bil batil, akan abin da ya kasance suna aikatawa, suna yi na wato ɓoye abin da yake na gaskiya da abin da yake na ƙarya. Ga gaskiya sai su buɗe haka, nan ne gaskiya, to sai su kifa su mai da shi bai bai. To Allah subhanahu wataala yana musu, yana hana su cewar su daina wannan halayyar. Kafin mu zo nan akwai magana da yawa da Allah subhanahu wataala ya yi akan wala takunu awwala kafirin bi ɗin nan. Malamai sun yi magana da dama akan abin da ya shafi awwala kafirin bi. Kamar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa kada ku kasance ku zamto ku ne wato wanda kuke farkon wanda za ku kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abul Aliya yake cewa wala takunu awwala man kafara bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi ya can yana magana kada ku kasance ku ne wanda za ku fara. Can Abdullahi bin Abbas yana cewa kar ku kasance ku ne za ku fara kafircewa littafin Allah, tunda an cewa aminu ma anzaltu musaddiqan lima ma'akum, yana magana akan littafi. Nan kuma Abul Aliya yake cewa kada ku kasance ku ne wanda za ku fara kafircewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anan duk ƙaulin idan ka haɗa shi abu guda ne.
Duk mutumin da ya yadda da Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai yadda da abin da ya zo da shi. Haka in dai ka yadda da Alqur'ani din, zaka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma in baka yadda da ɗaya ba, to dama ɗayan ma baka yadda da shi ba. Saboda babu tanaquzi. Ba yadda za ka zo ka ce kai ɗan wane ne, sai ka ce amma ba fa da alaka da shi. Kaga ba ɗan ba kenan. An gane ko? Ma'ana in ka ce kai ɗan kaza ne, to ɗan ne haka kake, kana da alaka da shi. So saboda haka wannan shine, ka zo ka ce ka yadda da annabi, amma kai fa baka yadda da littafi ba. Afatu'minu bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Kaif? Ai ba zai yiwu ba. Ya za ka zo ka ce ka yi imani da Allah ko baka yi imani da annabi ba, ko ka ce ka yi imani da annabi baka yi imani da littafi ba? Kenan a nan da Allah ya ce wala takunu awwala kafirin bi, kada ku zamto kuna masu ainihin kafircewa Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda aka saukarwa da Annabi Muhammad din da shi Annabi Muhammad din baki ɗaya. A nan Abul Aliya yake cewa da Allah ya ce wala talbisul haqq, ya ce wala takhlitul haqqa bil batil. Yake cewa kada ku hada, ma'ana ku gauraya ainihin gaskiya da abu wanda yake mara kyau. Wannan Allah ya nemi musu nasiha ne li ibadillahi min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inji Abul Aliya. Sai Qatada yake cewa wala talbisul yahudiyya wan nasraniyya bil islam. Abinda ake nufi a nan, kada ku dinga ainihin rufe kuna hada ainihin abin da yake addinin Yahudanci da Nasraniyanci da Musulunci. Ma'ana tunda in har kun ba da gaskiya, to addinin Musuluncin kawai za ku koma ku yi. Ba za ka zo ka ce yau kai ba addini ba ne, yau ina coci, gobe ina masallaci. Dole ya zamto kana addinin Musulunci ne a matsayinka na musulmi. In musulmi kake, kana musulmi. In kuma kana wani ɓangare ne, to kana wani ɓangare. Amma ba a cewa kana babu addini, kai kowane addini naka ne. A'a, mu ma ba mu ce ba mu ba da gaskiya da a Taura da Injila ba, da Annabi Musa da Annabi Isa, dukkaninsu mun ba da gaskiya da su, mun yarda da su. Babu wani wanda muke bambancewa cewar shi ba annabi ba ne daga Allah. Kuma littattafan da suka zo da shi mun yadda da shi, kutubu samawiyya ne min indillah, daga Allah subhanahu wata'ala suke. Amma kuma addinin Musulunci shine addini wanda yake cikakken addini, wanda ya shafa kowane addini, shine ƙarshen addini, ba za a sake yin wani addini ba shi ba. Inna dina inda Allahil islam. Kaɗai addini a wajen Allah shine Musulunci. Ba wani addini a yanzu da zaka zo ka yi bayan addinin da annabi Allah ya aiko Annabi Muhammadu, ka ce kana wani addini daban da Allah zai baka lada ko da zaka shiga aljanna da shi. A yanzu babu. An soke dukkanin wani adiyan da suka gabata. Waɗanda suka riga suka mutu suna kan wannan tafarki na addinan da ya gabata, suna kan gaskiyar wannan addinan, za su shiga aljanna kamar yadda za mu shiga aljanna bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala. Amma waɗanda kuma suka ɓata addinin, to kamar mu ne a yanzu, kamar waɗanda suke shigo mana da abubuwa, kamar inda Allah yake magana da Yahudawa yanzu yake cewa wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wannan aya umum ce, kada ka ɗauka da Yahuda ake, hatta mu da mu ake. Ba ta yadda za a yi a cikin addinin ka dinga farar da wasu abubuwa, kana shigo da su, kana cewa shi ma addinin Allah ne, bayan ba karɓo shi daga wajen Annabi Muhammadu ba, ba karɓo shi daga wajen, ba karɓo shi min indillahi ba, babu shi a cikin littafin Allah, babu shi a cikin ingantaccen wato sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za ka ga ana ta rikici. To kamar yadda kuka gani muke fama da irin waɗannan bidi'o'i da matsaloli, wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Rahbaniyawa, malaman yau su suka fara kirkiro bid'o'i a wato ainihin wajensu, inda suke sallah biya nasu, inda suke gabatar da ibadoji nasu, nan suka zo suka sanyo wato ainihin bid'o'i, suka zo kuma suka kasa yin ta, suka kirkwanta yadda ya kamata su riƙe ta. Bid'a ce, ba lada za su samu a wajen Allah ba, amma sun kasa su yi ta.
An gane ko? Saboda haka ɗora musu ba ne, su suka ɗora wa kansu. To kamar yadda kuka gani, mu ma yanzu abin da yake faruwa kenan. Ga addinin Allah, ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ga tafarkin da ya ce abi, su kuma wasu ga abubuwan da suke shigowa da shi. An shigo abubuwan da wani zaka ga sai a karnin thalith, shekara 300 baya da ya wuce aka farar da shi. Wani zaka ga sai a karni na shekara kusan 700, wani 500, sannan ma abin ya zo. Amma an fifita wannan akan wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bari. Bayan inda a ce yanzu za ka ɗauki zikirai da irin azkar da manzon Allah yake yi da ibadoji da yake, wallahi ba za ka iya yi ba. Baka isa ka ƙure iya na annabi ba. Iya abin da annabi yake yi a rana, in ka ce za ka yi shi, to ba za ka yi komai a rayuwarka ba. Ba abin da za ka iya yi, ba za ka iya yi ba, ba abin da za ka yi. Manzo Allah yana hutawa, amma aikin da yake yi a wannan lokaci, da yadda yake wa Allah tasbihi, da yadda yake istighfari, kai ka ce za ka yi mulazamar wannan da duk abin da annabi yake yi kai ma za ka yi shi, wallahi ba za ka iya yi ba. To ba mu kure na annabi ba, ya za mu dinga fifita abin da kuma ba na annabi ba, mu fifita shi akan na annabi? Mu kure iya na annabin mana, in yaso sai mu koma wancan. Ka tsaya ka gani, ka je ka tambaya me manzon Allah yake yi kullum, amalul yau, me yake karantawa, adadin aya nawa yake yi, in ya tashi zai yi sallar nafila da daddare raka'a nawa yake yi, sura nawa yake karantawa a raka'a ɗaya, sura nawa a wani hadisi yake karantawa. Manzo Allah yana yin izu 10 a raka'a ɗaya. Malam zai karanta suratul baqara, ya karanta Ali Imran, ya karanta Nisa. Kai kana ina? Duk wannan aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma hakan yana hutawa, yana bacci. To kai da yaushe yanzu kake yin izu 10 kullum tartilan, ka zo ka yi shi ka rera, malam? Saboda haka wallahi muna barin jaki muna dukan tanki ne, malam. Ya kamata mu mai da hankali, mu san cewar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ya kamata mu dinga ɗauka, ba mu dinga ɗauko abubuwa na shiririta wanda la asala lahum fil islam, ba su da wani asali, ba wani nasi, kana ɓata wa kanka lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa taktumul haqqa, kuma hakan ne ko yanzu ai wala taktumul haqqa ne, kada ka dinga ɓoye gaskiya. Yanzu abin da malaman mu suke yi kenan, sai kaga malami ya san gaskiya amma ba zai iya fitowa yanzu ya nuna wa ɗalibansa cewar wannan abun kuskure yake yi ba, cewar wallahi na dawo na ga. Shi yasa ina kaddara wani malami, akwai wani malami da nake kaddara shi a unguwarmu, da ba abin da baya yi na harkoki na bidiyo'i da abubuwa. Wallahi lokaci guda ya ce wanda ya ga zai bi mu ya bi mu, wanda ba zai bi mu mun daina. Kuma gashi Allah ya masa ɗaukakar da kowa yanzu yana mamaki, ba wanda yake tunanin cewar zai je wannan manzilar, kuma yanzu gashi. Wani dai malami ne, malamin mu ne, yanzu ya zama malamin mu baki da muna unguwar, ba abin da baya yi, amma yanzu duk ya daina. Ya lokaci guda ya ce ya daina, ya bari. Duk wanda ya ga zai bi shi ya bi shi, wanda ba zai bi shi ba kuma shikenan. Saboda haka ɗaukaka ta Allah ce. Idan ka bi Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yaj'al lahu makhraja wa rizquhu min haythu la yahtasib. Arzikin me kake nema? Shine wala tashru bi ayati thamanan qalila din ai. Ka yadda ka bi son zuciyarka, wala taktumul haqqa. Duk waɗannan ayoyin magana akan abu guda biyu suke yi. Da ya ce wala taktumu wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa, ay wala ay la taktumu ma indakum min al ma'rifati bi rasuli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yake cewa Yahudawa, kada ku dinga ɓoye abin da yake na gaskiya wanda yana cikin littattafanku na abin da kuka sani game da wato ainihin manzona. Wa bima jaa bihi, da abin da ya zo da shi na Alqur'ani. Duk Allah ya siffata musu shi, ya gaya musu yadda zai zo Annabi Muhammadu, gashi ga yanayinsa, ga yadda zai zo, ga sunansa. Gashi nan a cikin Abu Bashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wannan ai a cikin abin nan bisharar da Annabi Isa yake yi ne ta zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki sai kaga har yanzu mutanen mu sun ki faɗaka su gane ya gaskiya yake. Yanzu kai ka shigo cikin addinin musulunci kuma ka zo kai ba abin da kake yaƙi da shi ma sai ayi Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba maganar wai waɗannan waɗanda suka riga suka ba musuluncin muke ba, wanda kai kake cikin musuluncin, ka gyara aƙidarka ta zama to sahihiya, Ka bi annabin sak ka gani yadda za ka dinga samun malal da kwanciyar rai da jin daɗi a zuciyarka, saboda kana addini na gaskiya, kana yin nafi, ba wani tsoratarwa, ba wani wanda wani yana jin tsoron abin nan ya ce wallahi kai hankali, idan ya yi maka baki shikenan ka lalace. Akwai wani lokaci da muke musabaka alƙur'ani, akwai wani lokaci da aka yi competition na national competition a nan Kano, sai ya kasance na wakilci Jigawa State, sai na yi na biyu. Kuma a yadda abin ya nuna alƙalma, ni zan yi na ɗaya a national competition a wannan shekara 2005. Saboda haka a wannan lokacin sai da muka zo wajen wani malaminmu sai yake cewa ai rashin sallama wa shehunai ne ya jawo maka wannan, ba wai abu ba ne na Allah, ba kaddara bace ta Allah, ko kuma wani abu ne na rashin rabo da Allah ya rubuta mutum, ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, ma akhta'aka lam yakun li yusibaka ba. A'a, inda ka sallama wa Shehu ba Allah ba fa kenan, to da fa ka ci musabakan nan. To a lokacin sai nake cewa to ai malami ina gode wa Allah, wallahi ban taɓa tunanin ma Allah zai bani wannan matsayin ni in samu nabiyin ba ma, ni ban raina abin da Allah ya mun ba. Sai gashi ya zame mun alkhairi. Jinkirin a wannan shekarar da na yi, to ba lallai kuma in samu tahqiqin abin da Allah ya mun ba. Da wata shekara ta zo sai na zo na yi na ɗaya kuma aka bani scholarship, shine dalilin tafiya ta karatu Madina. Kaga a wannan shekarar akwai gwamnan da shi yake mulki a wannan shekara ɗin. Inda shi ne yake mulkin a lokacin, gaskiya baya ma lura da harka alkur'ani kwata-kwata, ba ruwan shi. Dan in za mu je na competition, na national competition, a waje a motar haya wata ran ake zuba mu. Amma wannan yana hawa ya siyo motoci manya-manya, irin motar da 'yan majalisa suke shiga, ita muke hawa muke tafiya wajen musabaka alkur'ani, saboda girmama alkur'ani. To kaga misali abin da yasa na baku wannan misalin, kaga wannan kamar wani abu ne na kuskure na a ce ka raba ma ka ɗan shirka ma, saboda ka sa abu wani ne zai iya ba da wani abu ba Allah ba. To wannan yana daga cikin rigingimu da ake ta yi a wannan lokutan, da magana da Sheikh Idris ya yi ake ta ba da kura. Ko da akwai ladabi da ake yin maganganu, idan ka jero magana za ka ce kaza kaza, kowa da yanayin usulubinsa, wani bai iya ba shi da hikima wajen magana da zai faɗa. To shi yasa dole akwai buƙatar hikima wajen da'awa. In za ka yi da'awa, na farko kana fuskantar suwaye a gabanka, malamai ne ko awam ne? Malamai, idan karantarwa kake ta malamai soro, to in ka zo ka faɗi kalma su sun san abin da kake nufi. Amma in ka zo ka faɗi kalmar da za ta iya rikita gari, an gane ko, to kai da ubangijin kai ka sani. Ba a ce ka dinga faɗa irin waɗannan kalmomi ba, ya kamata ka dinga faɗa bi hikima, ka faɗe su da hikima, amma akan gaskiya yake. Ba a neman taimako ba wajen Allah subhanahu wataala ba, sai ranar kiyama. Ranar alkiyama lallai za mu nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ceto. Wannan hadisi ya tabbata ingantattu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake da haƙƙin a nemi taimakon, wato abin da ya shafi shafa'a wajensa, shi ma kuma sai ya je ya nemi izini a wajen Allah, sai Allah ya ba shi izini, ya yi sujada ga Allah ta neman izini a wajen Allah, sannan Allah subhanahu wataala zai ba shi ceto wanda yake mai girma ranar gobe kiyama. Saboda kaga komai dai daga Allah yake, ranar kiyama ma a wajen Allah dai za a nema, an gane ko, shi zai zama wasita ne wajen abin da ya shafi in ya karɓo daga wajen Allah an ba shi izini, sai ya zo ya fitar da wanda zai fitar. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin shi ma ingantacce cewar manzo Allah shine wanda za a fara buɗe ƙofa aljanna, shi zai fara shigarta. Wannan shine umarni da Allah subhanahu wataala yi cewar kai ne wanda aka ba mu umarnin za mu fara buɗe wannan ƙofa. Duba da yanayin lokaci kuma ba mu je ko ina ba ma, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wannan karatu namu Allah ya ƙara masa albarka.
Allah ya sake buɗe ƙirajenmu mu sake fahimtar ma'ana Alƙur'ani bisa ga doro na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana albarka. Masu taimaka mana wajen yada wannan shiri da waɗannan tashoshi, Allah ya ƙara musu albarka baki ɗaya, da masu saurare na gida da masallaci. Kowannenmu Allah ya mana albarka baki ɗaya, biya buƙatunmu na alkhairi, ya sanya mu a cikin hanyar shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah yake yantawa daga shiga wuta a wannan wata mai albarka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.